Abin da yake faruwa, mun zo ne mu yi meeting ɗinmu kamar yadda muka rubuta a rubuce, muka gaya wa jami'an tsaro. Ni da kaina na jagoranci wasu daga cikin mutanenmu, muka je muka samu commissioner of police na Abuja, muka gaya mishi gashi mun sa za mu yi meeting yau ranar Talata ƙarfe 10. Amma muna kyautata zaton cewa wasu mutane da taronmu na ƙasa baki ɗaya ce bara gurbi ne aka kore su, za su zo da 'yan ta'adda su nemi su tarwatsa meeting. Kwamishina na police ya bani tabbaci cewa za su ɗauki duk matakin da za su ɗauka su kare mana mutuncinmu, su kare mana lafiyarmu, su kare mana ofis ɗinmu. Amma abun mamaki, sai gashi mun shiga muna meeting, minista na babban birnin tarayya Nyesom Wike ya zo da 'yan ta'adda, 'yan sanda sun ba shi kwaba, sun shigo suna harba mana barkonon tsohuwa. Muna nan tare da gwamnoninmu. In ma mu ana ganin cewa mu talaka ne, ba kowa ba ne, to me za a ci akan gwamnoninmu? Suna da kariya ta dindindin ƙarƙashin mulkin Najeriya. Wannan ba wani abu ba ne, demokradiyya ne ake karan tsaye. Ba za mu yadda ba. In za a kashe mu, a kashe mu. In za a kashe mu, a kashe mu. A shirye muke mu ba da rayuwarmu, mu ba da jininmu domin demokradiyya ta abin nan. Amma ba wani wanda ya isa ya zo ya muna barazana ko ya muna cin fuska ko ya zo ya nemi ya ce zai keta muna haddinmu. Ba za mu yi ba, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba kuma.